Mai gida bai da dama ya ɗauki wani mataki akan ɗan haya. Mutumin da yake biyan kuɗin haya mako-mako, to za ka ba shi notice na sati ɗaya a cikin kuɗinsa. Wanda yake biyan wata-wata, za ka ba shi wata ɗaya a cikin notice ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata 6, za ka ba shi notice na wata 3 a cikin rent ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin shekara.
Magana. Batu ne yau za mu taɓo na gidan haya. Da dama za ka ga wasu masu gidajen sai su kwaye kwano, wasu kuma su kulle ƙofa, wasu kuma a kwasan musu kaya a watsa a waje. Shin doka ta ba mai gida wannan damar?
Wato da lokacin da muka fara aikin lauya, haka ya yi ta faruwa. A kulle ƙofa, a zo cikin damina a kwaye kwano, a zo cikin damina ma landlord ya zo da 'yan daba su fidda kayan mutum su watsar a waje. Amma duk da dai na daɗe ban yi shari'ar haya ba, amma ina bibiya kuma na ga dai abin ya ragu. Saboda me? Saboda da farko mai gida bai da dama ya ɗauki wani mataki a kan ɗan haya in ba ta hanyar notice ba. Bai da wata dama sai ta hanyar notice. Don haka in ɗan hayanka ya yi abin da ba ka so, da farko in ba ka son ya ci gaba da zama a gidanka, za ka ba shi notice.
A rubuce
A rubuce, kuma ya nuna ya karɓa. Notice ɗin yana nan a cikin dokar haya na jihar Kaduna. Mutumin da yake biyan kuɗin haya mako-mako, to za ka ba shi notice na sati ɗaya a cikin kuɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata wata-wata, za ka ba shi wata ɗaya a cikin notice ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata 6, za ka ba shi notice na wata 3 a cikin rent ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin shekara, za ka ba shi notice na wata 6 a cikin kuɗinsa.
Ban gane ba, ka ce a cikin kuɗinsa.
Wato lokacin da kuɗin bai ƙare ba, a ciki za ka ba shi notice.
To, yanzu a wata Na biya kuɗi watan 12, kuɗi na zai ƙare.
A cikin kuɗin za ka ba shi notice. Sai a baka notice a June.
To, watan 6.
Kaga wata 6 ya ishe ka ka nemi wani gida in dai mai gidan baya son ka zauna.
Amma ba wai za a dawo min da wani kuɗi ba ne.
Amma bai A'a, bai da dama a doka. Misali, in aka baka notice na wata 6, ya kamata mutum ya tashi a Disamba, sai bai tashi ba. Notice ɗin bai kai a ce an zo an kware mashi kwano ba, ko kuma an kulle mashi ƙofa, ko an fasa kwaɗo na ƙofan shi. Sai dai ka bashi notice kuma.
Ka ƙara mai wani notice.
Ƙwarai kuwa. Abinda dokar ta ce, za ka bashi 7 days notice of owner's intention to recover possession. Yana nufin ka ƙara mashi kwana 7, ka nuna niyyarka na cewar nan da kwana 7 kana son gidanka ya dawo hannunka.
Gidanka ya dawo hannu.